Sunana Attahiru Muhammad Ahmad, ni ne sarkin Zamfara kuma shugaban majalisar sarakuna ta jihar Zamfara. To na farko kamin in yi, na ƙara ainihin gasganta cewa Allah ke yi kuma Allah ke hanawa. Saboda ni dai ba son sarauta nake ba, ban neme ta irin da ake neman ta ba, tilasta ne aka sa an neme ta, ba don ina so ba. Saboda idan aka ce ma Sokoto, Kebbi, Zamfara, ni ne na farko wanda ke aikin diflomasiyya dawo ga sarauta, ba ban yi tsammanin zan yi kuskure ba. Na biyu kuma irin ƙaunar da aka nuna min, saboda ita ma na sa na dawo ɗin da na ga ƙaunar da jama'a ke nuna. Ba lokacin siyasa ba ne a ce siyasa ba siyasa ba ce, ba muƙamin siyasa ba ne, na sarauta ne. Ba kuɗi zan ba kowa, ba kuɗi a garin ba irin haka nan. Amma da mutane suka yi abin gana suka nuna suna ƙaunata, ya ƙara sa ba zan manta ba. Na uku, na lokaci ne aka yi jihar Zamfara. An naɗa ni 1994 Disamba, aka yi jihar Zamfara October 1996. To kaga ban cika shekara 2 ba aka yi jihar Zamfara. To ka gani, to ba mamaki Allah ne sai lokacin da za a yi kuma ya yi. Na huɗu shi ma ƙauna da sarakuna suka nuna ma 'yan uwana da iyayena. Don ga lokacin ni ne mafi ƙarancin shekaru wanda a shugabannin sarakuna a arewa. Kusan ma a wani lokacin ba a ce Najeriya ba mamaki duk a Najeriya nake ne. Amma suka rungume ni suka karɓe ni kamar ɗansu. Aikin sarauta ya ƙunshi komi da komi. To za ka yi ta ganin abubuwa na al'ajabi, zamantakewa tsakanin miji da mata, tsakanin maƙwabci da maƙwabci, tsakanin makiyayi da manomi, tsakanin masana'a da masana'a. Wato in an ka wasu shari'o'i aka gaya ma da muke dariya za ka yi. Sai ka yi mamaki ko suna faruwa, suna abubuwan na faruwa da kai yadda aka kawo su. To suna cikin abubuwan da suka abin gana insha Allah.